Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan ‘yan uwa masu kallon mu ko kuma masu bibiyan mu a cikin wannan kafa, kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. So insha Allahu subhanahu wa ta'ala, yau za mu ɗora ne cikin littafinmu da muke karantawa na ciwon so, wanda Sheikh Hassan Maiyalo ya wallafa wannan littafi ɗin. A darasinmu da ya gabata, ko kuma in ce a cikin tattaunawarmu da ta gabata, mun yi magana akan abin da ya shafi ire-iren soyayya. Sannan kuma mun yi magana akan abin da ya shafi bambancin manufar masoya. Kasancewar kowane soyayya da ka ganta a duniyan nan akwai manufarta. Wata manufar za ka ganta tana da kyau, wata manufar kuma za ka ganta ba ta da kyau. So wata manufar ko a yaya take dai sunanta manufa. Kuma dole ne babu wata soyayyan da za a yi ta a duniya face tana da manufar da ta sa ake yin wannan soyayya ɗin. So mun yi magana akan abin da ya shafi masoyi domin Allah. So masoyi domin Allah yana da alamominsa da ake gane shi, a yayin da kuma yana ɗauke da sharaɗi, domin masoyi domin Allah akwai sharuɗɗansa. So a taƙaicen taƙaitawa dai za mu yi magana akan abin da ya shafi masoyi domin Allah da kuma alamar masoyi domin Allah, wace alamomi ne ake gane shi. Farko yana da kyau mu kasance mu sani cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa, ya faɗa mana cewa akwai mutane guda bakwai da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu alƙawarin zai sanya su a cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai ta Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. Daga cikin wannan wa'innan bayin Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallama ya lissafo su, akwai masoya wanda suka haɗu suka yi su biyunsu suka yi soyayya domin Allah, suka haɗu akan tafarkin Allah, suka rabu a kanta. So wa'innan su ma suna daga cikin wa'inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya alƙawarin cewa ya faɗa, Allah ya alƙawarin zai sanya su a cikin inuwa a ranar da babu wata inuwa sai ta Allah subhanahu wa ta'ala. So wace alama ce da za a gani wanda in kana tare da mutum za ka fahimci soyayyan da mutum yake maka soyayya ce ta tsakani da Allah, soyayya don Allah? Daga cikin alamomin suna da yawa, so amma ga kaɗan daga cikin waɗannan alamomi ɗin. Alama ta farko, duk lokacin da mutum yake son ɗan uwan shi domin Allah, so zai yi iya ƙoƙarinsa wurin gabatar da me da buƙatar ɗan uwan akan buƙatarsa. Matuƙar buƙatar bata wuce bata kauce wa shari'a ba. Me yasa na faɗi haka? Akwai dalili da Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana cewa imanin ɗayanmu baya cika har sai mun so ma ɗan uwanmu abin da muke so wa kanmu. To ka so wa ɗan uwanka, matuƙar kai kana son abu, to ka fara so wa ɗan uwanka masoyinka. To wannan alama ce da in dai har kana tare da mutum ka ga duk wani abin da zai so, to shi ma zai so maka, matuƙar abin bai kauce wa shari'a ba. So tabbas wannan alama ce ta mutum yana son ka soyayya ta tsakani da Allah. Sannan akwai alama ta gaba. Yana kyau a samu mai tunasarwa duk lokacin da ka yi wani abun da bai dace ba. So shi wannan abokin da kake tare da shi zai faɗa maka ko da yaya take, ko da kai ba za ta maka daɗi a ranka ba, zai san yanayin da zai iya faɗa maka, amma ba fa zai bar ka a cikin me wannan yanayi da kake ba. Domin me? Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa muminai ‘yan uwan juna ne, masoyan juna ne. Suna umarni ne da me da kyakkyawan aiki, a yayin kuma da me duk lokacin da suka ga abin da bai ya kauce suna hani a kansa. Wannan ma yana daga cikin alama ta me ta soyayya don Allah. Sannan alama ta gaba, duk lokacin da ɗan adam ko kuma mu ce mutum ya ƙara kusantar Ubangijinsa, to lallai soyayyarsa da abokin soyayyarsa nan ma tana ƙara ƙarfi. Kamar misali mu ce duk lokacin mutum da ya jiɓanci nafilfilu, yana kusantar Allah da ibadu, so za ka ga soyayyar ɗan uwan shi da yake mishi wancan yana ƙaruwa, kuma yana daɗa mene, yana daɗa ƙarko a tsakaninsu. Wannan ita ma alama ce ta uku. Sannan alama ta gaba shi ne me duk lokacin da yin addu'a a ɓoye. Mutum in dai har yana son ka tsakani da Allah, to ba ma za ka sani ba, ba za kuma ka fahimta ba. Duk lokacin da ya yi ibada zai tuna da kai, ya tuna da kai, ya dinga yi maka addu'o'i, ko shin kana da damuwa, ko da baka da damuwa zai maka addu'an alkhairi.
To mu sani cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa duk wanda yake addu'a ma ɗan uwansa a ɓoye, to fa shi ma me a lokacin a take a take mala'ika zai ce amin, kai ma an yi maka. Wannan hadisi ne na Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar mana da haka. To duk lokacin da ka ji haka a ranka, to ka sani son da kake yi ma wannan ɗan uwan naka soyayya ce ta tsakani da Allah, ba ta wani abu ba. Haka nan ina ga kamar misalin da za mu bayar na ƙarshe shine yin kyauta. Duk lokacin da ka ji kana son mutum tsakani da Allah, kana son shi saboda Allah, so za ka yi iya ƙoƙarinka gurin me yi masa kyauta akan abin da ya shafi addininsa, wanda zai ƙarar da shi duniya ya ƙarar da shi a mene a lahira. Saboda haka kamar misali.